Aljannatu mi'atu darajat, aljanna darajoji ne har guda 100, matakai matakai ne guda 100. Sai yake cewa daraja ne guda 100, ya ce kullu darajatin ma baina kulli darajataini kama baina sama'i wal ardi, abin da ke tsakanin kowace daraja da 'yar uwarta kama abin da ke tsakanin sama da ƙasa na nisa kenan. Nisan kuma tafiyan shekara 500 ne da abin da yake mafi sauri. Ina fata ba tafiyan kafa ake nufi ba. Sai annabi ya ce to kowace aljanna darajar da ke tsakaninta da 'yar uwarta tafiyan shekara 500. To sai kai wannan har sau 100, kaga shekara 50,000 kenan. Aljanna da ita ce ta ƙarshe. To annabi sai ya ce wal firdaus a'laha daraja, firdaus ita ce mafi daraja gaba ɗaya ta ƙololuwa, ita ce a ƙarshe. Ya ce wa minha takhrujul anharul arba'atu, wannan koguna guda hudun da muka lissafa, da na ruwa, da na nono, da na giya, da na zuma, daga firdausu suke gangarowa. Kowa daga ne yake dan samu, amma tushen su gaba ɗaya na can. To sai annabi ya ce a cikin wannan hadisin sai ya ce wal arshu fawqaha, al'arshin Ubangiji kuma yana saman wannan gaba ɗaya, yana saman firdausi. Sai ce to fa idza sa'altumullaha, idan za ku tambayi Allah aljanna, fas'aluhu firdausa, ku roki Allah firdausi. Kar ka roƙi ta farko. Wajen neman aljanna buri ake yi, an gane ko? A duniya ne kai abin da ya kamata. Kar ka ci Allah ban kuɗi irin na Elon Musk, ina fata an gane. Amma wajen neman aljanna ka ce Allah ka bani firdausi al'a'la maɗaukakiya. Annabi ne ba da wannan sunna. Idan ka roƙi firdausi ko a ta farko aka ajiye ka, ka sha. Ina fata an gane. Amma kar ka ci Allah ka bani ta farko farko, akwai matsala, sai a kai ka arafi wa bainahuma hijabu, kaga an samu matsala.